An shiga rudani da musayar kalamai, musamman ma da yadda tun bayan da aka ankara fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ba ta gidan ajiya da gyaran hali na Goron Dutse, kamar dai yadda alkalin kotun shari'ar musulunci na Kwana Huɗu a makon da ya gabata ya aike da ita, duk da cewa alƙalin ya ambata cewa sai ran Talata za a dawo da ita kotun. A ranar Talata da ta gabata ne dai hukumar Hizba ta kama Murja bayan ƙorafi da al'ummar unguwar Tishama suka shigar na ƙoƙarin ɓata wa 'ya'yansu tarbiyya da ita Murja ke yi.
Sunana Injiniya Abubakar Sa'idu daga unguwar Tishama. Mun zo shigar da ƙorafi akan Murja Kunya, wacce take hawa TikTok tana yin abubuwa wanda ba su dace ba, abubuwan da suka saba da addininmu da al'adarmu da zamantakewa. So akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da muke kawowa, amma yau Allah ya taimake mu, Hizba ta zo da kanta ta kamo ta, ta kawo ta nan PRP, kotun PRP.
Kamar me da me take yi?
Tana hawa TikTok tana yin zantuttuka na batsa, tana yin baɗala, kuma tana rashin mutunci, ba ta ganin kowa da girma. Sannan mutane da yawa suna ba ta shawarwari akan irin maganganun take yi, amma duk da haka bata daina ba. To shine muka kawo ta kotu domin a hukunta ta gaskiya, ko kuma dai a san yadda za a yi da ita dai ta bar unguwar saboda ɓata mana tarbiyya da take yi.
To ku 'yar unguwar ku ce?
Yar Tisha mace, a nan take zaune da gidanta, gidanta ne. Kuma akwai saurayinta wanda sun daɗe tare da shi wajen shekara 7 suna tare. Shi yake kawo ta da dare, ya zo ya ɗauke ta da safe, irin ba ma in dai ba baka labari aka baka san ma unguwar take ba.
To kuna da wata fargaba akan haka ne?
Fargabanmu shine zaman kanta da take yi barazana ne ga matan aure, barazana ne ga 'ya'yanmu mata da muke ba wa tarbiyya unguwa, barazana ne ga su kansu magidanta. Bai kamata a ce ta zo tsakiyar unguwa ta zauna ba bayan ba miji gare ta ba. Duk kuma duk sauran makwabtan duk matan aure ne, to bai dace ba gaskiya.
To sai dai a ranar da yi an gurfanar da ita a kotu kan laifukan da ake zarginta da su, to sai dai ta musanta aikata laifukan. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad dai ya bayar da umarnin ta sakeyar Murja zuwa gidan ajiya da gyaran hali tare da ɗage shari'ar sai ranar 20 ga watan Fabrairu mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin dai sauraron martanin kotu a dangane da batun neman belinta da lauyoyinta suka yi. To sai dai daga bisani mai magana da yawun kotunan shari'ar ta musulunci a nan Kano, Muzammil Ado Fage, ya ce ba shi da masaniya game da gudun Murja daga gidan yari. Iyakaci dai abin da suka sani tun waccan rana alkali ya aike da ita gidan ajiya da gyaran hali. Ya ce mu ma dai mun ji wannan labari cewa ta fice daga gidan, mu dai iya sanin mu alkali ya kai ta ajiya sai ran 20 ga wata.
Kuma alkali ya ce ya ɗaga sai ranar Talata zai yi rulin ya ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma a'a ko ya hana. To kuma daga baya kamar yadda kuke jin wannan abun, mu ma sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar yanci ta fita. To ba mu sani ba, da dai an san kasan shi beli wato damar ta alkali ya so ya ba da ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi shine girma alkali ya ce sai 19 ga wata za a dawo don ya yi rulin.
Idan alkali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu, wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu ku daga ɓangaren ku me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. To amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
Mai magana da yawun hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran halin ta ƙasa da ke nan Kano, Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, ya bayyana cewa Murja dai an sake ta tun Alhamis ɗin da ya gabata, domin kuwa kotu ce ta kawo ta kuma kotu ce ta aiko da takardar da ta ce a ba da ita.
Muna so mutane su sani cewa gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai kuɗi sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗin ka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to ka kuma gina Ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alkalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gidajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alkali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alkali. Wannan shine ka'idar shiga da fita na gidajiya da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidajiya da gyaran hali. Gidajiya da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gidajiya da gyaran hali takarda ce ta kawo murja, kuma takarda ce ta fitar da murja kunya.
Al'amarin dai na ci gaba da lugudan labba, to sai dai wani faifan murya daga bisani da aka jiyo da ake kuma kyautata zaton cewa na ita murjan ne, na nuni da yadda murjar ke sakin baƙaƙen maganganu ga shugaban hukumar ta Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Abin da Hizbar Kano suke yi, ƙawata, ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin. Ko Allah subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke bayan yaran sun yi musu. Sannan kuma idan yaran suka yadda yan Hizban suka tattaɓa su, suka jagwalgwala su, suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu a kai su gidan yaro. Wannan zalunci har ina? Kuma an makale da cewa addinin Musulunci ake yi wa aiki. Haba jama'a, ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan ma'aikatan hotel sun yi takarda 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 za su shigar da karar gwamnatin Kano federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo Hizba suna ci musu zarafi. Abba Gida Gida ne zai saka Daurawa ya ce kai Daurawa kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane. Kuma Daurawa yanzu ne ya lalace, da halayya saba haka yake aikin Hizba din shi ba. Sannan wasu mutane suna cewa ta yaya za a yi a ce wai Daurawa ya yi zamani a mulkin Kwankwaso su yi tare da Kwankwaso, sannan Abba Gida Gida ma ya zo sannan a ɗora Daurawa. Ai bai ma kamata a saka Daurawa ba. Kuma waccan mataccen Khadijan nan, wannan ai Hizban nan fara, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba NPP ba ce ba, kin ji na rantsi, maƙiyar tafiyar Abba Gida Gida ce, ba ta son Abba Gida Gida. Ni ko wallahi ba zan zuba ido ba a zalunci Abba Gida Gida, a zuban mai da mutunci a Kano akan Abba Gida.
Wani lamari da masu nazartar al'amuran yau da kullum ke ganin cewa tasirin wasu ɓoyayyun manya a jihar Kano shine dai ya haifar da hakan, wanda kuma hakan tamkar watsawa ita hukumar Hizba ƙasa a fuskani. Ko da a shekarar da ta gabata ma babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a filin hoki sai da ta taɓa ɗaure Murja Ibrahim Kunya saboda zarge-zarge makamanta haka. Abin da ya saurare yadda za ta kasance a waccan rana idan Allah ya kai mu da za a koma kotun.